Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su, inda a cikin labarin namu yau za ku cewa gwamnonin kudu maso gabashin Najeriya sun kafa sabuwar rundunar tsaro. 'Yan siyasa na amfani da rashin ilimi, talauci da kuma kwaɗayi da son kai da yake rufe wa mutane ido wajen samun madafan iko, a cewar sarkin birnin Gwari. Za kuma ku ci cewa sarkin musulmi ya buƙaci da a dakata da shiga itikafi a azumin bana. Bangaren labarin ƙetare kuwa, Chad da Benin na dakon sakamakon zaɓukan su, inda a ɓangaren wasanni Manchester United ta ci gaba da zama ta biyu a teburin gasar Premier. Kanin labarin kenan. Domin sauraron cikan kusa daki daki, suna na Nasiba Adam Idris. Gwamnonin yankin kudu maso gabashin Najeriya ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Ebonyi Dave Umahi sun kafa rundunar tsaron da suka sanya a suna Ebube Agu, wadda suka ɗora alhakin murƙushe barazana da al'ummar yankin ke fuskanta da masu aikata muggan laifuka. Idan za a iya tunawa, a jihar Imo da ke yankin kudu maso gabashin Najeriya, cikin makon jiya 'yan bindiga suka sake kaddamar da farmaki kan hedkwatar 'yan sandan da ke karamar hukumar Botoli da safiyar ranar Alhamis tare da sace wani jami'in tsaro, ko da yake daga bisani rahotanni sun ce an sako jami'in. Harin ya zo ne kwanaki 3 bayan da 'yan bindiga suka kai makamancin wannan farmaki kan sharkwatar 'yan sandan da kuma gidan yarin gyara hali na garin Owerri tare da kuɓutar da fursunoni 1,884. Sarkin birnin Gwari Malam Zubairu Mai Gwari ya siffanta wasu 'yan siyasan Najeriya wanda ya bayyana a matsayin mutane marasa kishi da kwaɗayi ya yi wa zukatansu lulluɓi. Basaraken ya bayyana hakan ne a Kaduna yayin taron tattauna matsalolin da arewa maso yammacin Najeriya ke fuskanta, wanda wata ƙungiyar bincike da ci gaban arewa wato ARDP ta shirya. A cewarsa, galibin 'yan siyasa a Najeriya na ribatar rashin ilimi, talauci da kuma kwaɗayi da son kai da yi katutu a tsakanin al'umma wajen samun madafun iko. Ya ƙara da cewa waɗannan abubuwa uku su ne suka hana ruwa gudu wajen inganta tsarin siyasar mu. Kana kuma ya ce ba shi da masaniya akan lokacin da za a sami kyakkyawan jagoranci a ƙasar nan, saboda mafi akasarin mutanenmu sun fama da rashin ilimi da talauci sannan kuma da kwaɗayi. Basaraken ya ƙara da cewa waɗanda ke kiran kansu 'yan siyasa da sauran masu ruwa da tsaki a sha'anin jagoranci, galibi akwai kwaɗayi a tattare da su, waɗanda ke ribatar duk wata dama da suka samu domin su nuna son kansu. Majalisar Koli ta harkokin addinin Musulunci a Najeriya wato NSCIA a taƙaice, ƙarƙashin jagoranci mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Abubakar Sa'ad na uku, ta nemi a dakatar da masu shiga itikafi a lokacin watan azumin bana. Sanarwar ta majalisar ta wallafa a shafinta na Twitter ta ce matakin hakan na zuwa saboda yadda har yanzu annobar coronavirus ke ci gaba da cin kasuwarta. Majalisar tana kuma kira ga al'ummar musulmi da su wa kawunan su karatun ta nutsu wajen kiyaye matakan daƙile yaduwar cutar coronavirus yayin gudanar da ibadunsu a watan azumin na bana. Bayan ta al'ummar musulmi murna gabatowar wannan azumi na bana, tana kuma gargaɗin da a riƙa ƙauracewa shiga taron jama'a ta hanyar bayar da tazara. An buƙaci ɗaliban makarantun kimiyya da fasaha da ma iyaye su da su ƙara haƙuri dangane da yajin aikin da ƙungiyar malaman makarantun suka tsunduma, domin kuwa a cewar su ba wai domin kawunan su kawai suke yi ba. Wannan buƙata ta fito ne daga bakin mataimakin shugaban ƙungiyar malaman makarantun kimiyya da fasaha reshen jihar Plateau, Mr. Mahanan Dang, yayin wata zantawa ta musamman da wakilin tashar Unity Radio da TV Rabiu Abdullahi dangane da batun yajin aikin. Ya ce ƙungiyar tasu tana da manyan dalilai da suka sanya ta faɗa wannan yajin aiki, wanda a cewar shi daga ciki akwai batun hukumar da ke lura da makarantun, kana da rashin biyan wasu malamai da ma'aikata albashinsu, sannan da ƙin biyan su mafi ƙarancin albashi da sauransu. Har yau ya ƙara da bayyana cewa yanayin halin da makarantun suke ciki abin baƙin ciki ne.
Wani kuma ka san an karin albashi. To karin albashin nan har yau bai shiga nan malaman makarantar kimiyya da fasaha na gaba ɗaya na kasa har yanzu ba su samu ba. Suna nan da arrears nan wata kusan 10.
Ya buƙaci ɗalibai da iyaye Da su ƙara haƙuri dangane da batun yajin aikin wanda suke sa ran zai zo ƙarshe, domin kuwa gwamnatin tarayya ta riga da tafiyar da suna waɗanda za su zama hukumar da ke lura da makarantun, wanda a saboda haka idan komai daidai su kansu ɗaliban za su ji daɗi nan gaba.
Za ka ga cewa wallahi a cire abin da wanda ake kira wani organization TETFund, sai ka duba mene makarantun suke da shi, za ka ga aji ba aji, aji ba kyau, ka ga ɗaliban karan kansu man sun kaga suna zama sai ka ce awaki. Saboda Allah ka tambaye ɗalibai, kai kana zaman ɗalibi a je a aje ka wancan irin aji ana maka koyarwa, waɗansu su ba a window suke sai a fa. Su yi haƙuri ba ɗalibai da iyaye, kowa ya haƙuri. Wannan abun ba wai kuɗi muke nema wurin gwamnati ba, balle mu ce sai mun samu kuɗi inda ya ishe mu. Wani ya ce wai a'a, malaman ma kuɗi ne kowane lokaci kuɗi. A'a, na yanzu wallahi ba kuɗi ba ne. Muna so ne dai a ce yau in ka shiga kowane makarantar kimiyya da fasaha ka ga cewa eh, wannan shine makaranta, babban makaranta ne.
A ranar Talata da ta gabata ne dai ƙungiyar malaman makarantun kimiyya da fasaha faɗin Najeriya suka shiga yajin aikin sai mama ta gani, wanda duk da kira da ministan ilimin Najeriya Malam Adamu Adamu yayi na su janye yajin aikin, hakan bai haifar da ɗa mai ido ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an kai wasu hare-hare a wasu cibiyoyi guda uku na ƙungiyoyin ba da agaji na ƙasa da ƙasa a Arewa maso gabashin Najeriya. An kai harin ne ranar Asabar da daddare, sai dai kawo yanzu babu wani da ya yi da'awar ɗaukan alhakin kai harin, amma ana zargin ƙungiyar masu tsatsauran ra'ayin da aka fi sani da ISWAP da kai harin. Ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da aka kai wa harin ita ce hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Norway, wacce ta ce an lalata motocin da take amfani da su wajen kai kayayyakin agaji ga fararen hula. Arewa maso gabashin Najeriya jima yana fama da matsalar rikicin Boko Haram, lamarin da ya sanadin mutuwar ɗaruruwan dubban mutane ya kuma raba wasu miliyoyi da muhallansu. Hakan ya haifar da miliyoyin 'yan gudun hijira wanda suke neman mafaka a ciki da wajen jihohin Borno da Yobe da wasu sauran jihohi da ke da makwabtaka da su. Tsohon gwamnan Zamfara Abdulaziz Yari ya shaida wa gwamna Bello Matawalle cewa zai rasa kujerarsa muddin ya bar jam'iyyar PDP bisa shari'ar kotun koli da ta bashi nasarar samun mulki a shekarar 2019. Yari ya shaida hakan ne a ofishin jam'iyyar APC da ke birnin Gusau a jiya Lahadi lokacin rabon kayan abincin Ramadan ga magoya bayan APC, a cewar jaridar Punch. Tsohon gwamnan wanda Sanata Kabiru Marafa ya wakilta yana cewa babu wani mutum da ya sanar da su ta baka ko a rubuce cewa Matawalle ya koma APC. Ya kuma yi gargaɗin cewa tunda kotun koli ta soke nasarar APC da sanar da PDP a matsayin wacce ta yi nasara, kuma dole ta ci gaba da mulki har zuwa shekara ta 2023. To a ɓangaren labarin ƙetare kuwa, a yau ake sa ran fitar da sakamakon wucin gadi na zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar jiya Lahadi a ƙasar Chadi. Bayanai dai na nuna cewa zaɓen wanda mafi rinjaye ke jin cewa shugaba Idris Deby ne zai lashe akasari ya gudana cikin kwanciyar hankali. 'Yan Chadi kimanin miliyan 7 ne aka yi tsammanin sun kaɗa ƙuri'a a zaɓen. Shugaba Idris Deby ya kwashe tsawon shekaru 30 akan mulki, ya fafata da ƙananan 'yan takara shida bayan manyan 'yan adawan da ka iya dama masa lissafi ko dai sun ƙaurace ko kuma an hana su tsayawa takara. A jamhuriyar Benin ma tuni aka soma ƙirgen ƙuri'un zaɓen shugaban ƙasar da ya gudana a ranar Lahadi. Mutane kimanin miliyan 5 ne aka yi tsammanin sun jefa ƙuri'unsu a zaɓen. Daga ranar Litinin zuwa Talata ne ake sa ran samun sakamakon wucin gadi game da zaɓen. Tun da farko dai an gudanar da yaƙin neman zaɓen ne a cikin wani yanayi na yamutsi a wasu yankunan ƙasar da dama, kuma 'yan adawa sun yi kira ga masu kaɗa ƙuri'a da su ƙauracewa zaɓen. To sai kuma a ɓangaren labarinmu na wasanni, inda Manchester United ta doke Tottenham da ci 3-1 a gidanta a wasan mako na 31 a gasar Premier da suka fafata a ranar Lahadi. Edinson Cavani ne ya fara cin ƙwallo a ragar Tottenham, daga baya aka soke ta bayan da aka ce Scott McTominay ya doke Son Heung-min a fuska kafin ya bayar da ta maular. Daga nan kuma Son ya ci wa Tottenham ƙwallo saura minti 5 alƙalin wasa ya umarci 'yan ƙwallon su yi hoto. Bayan da suka koma zagaye na biyu ne Fred ya farke bayan da Cavani ya nemi golan Tottenham Hugo Lloris wanda ya yi amai. Daga baya ne Cavani ya ƙara ta biyu a wasan, sannan Greenwood ya ci na uku, da hakan United ta haɗa maki ukun da take buƙata. Da wannan sakamakon United tana ta biyu akan teburi da tazaran maki 11 tsakanin ta da Manchester City wadda ke jan ragama. Ita kuwa Tottenham ta ci gaba da zama a mataki na bakwai da tazaran maki 6 tsakanin ta da West Ham United wadda take ta huɗu a teburin Premier League a bana. To da labarin wasanni kuma ka ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, a madadin kowa da kowa, musamman ma Bashir Musa wanda shine ta ci mana labarin na yau. Ni da Siba Adam Idris da na karanto nake cewa mu ci gaba da kasancewa da tashar DTV, murya cikin nazari.
Duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.